بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يسدون. ولو نشاء لجعلناه ملك ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات إنه لكم عدو مبين. وإنه
لعلم للساعة. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن.
وإنه لعلم الساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 22 ga Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 22 ga watan uku, shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Suratul Zukhruf, kuma za mu ci gaba daga aya ta 15 insha Allah. A wannan darasin yana ɗauke da bayani akan rashin kimar duniya, rashin kimar duniya a wurin Allah. Wato ita wannan sura, Suratul Zukhruf, tana ƙirga mana munanan halayen Larabawa a zamanin jahiliya, wato kafin zuwa Annabi Muhammad. Wannan sura tana ƙirga halayen Larabawa marasa kyau a zamanin jahiliya. Kuma idan ta kawo kowane hali, to sai Allah ya yi bayani a kansa kafin a yi bayanin na gaba. Yana daga cikin munanan halayen Larabawa Wanda Allah maɗaukaki yake cewa wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an, suna saka wani yanki na bayin Allah suna alakanta shi da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato kamar yadda Kiristoci ke cewa Allah yana da ɗa ko Yahudawa, to haka nan Larabawa su ma wannan yana cikin miyagun al'adunsu. Ja'alu lahu min ibadihi juz'an, suna saka ma Allah wani yanki daga jikin bayinsa. Wani yanki, idan aka ce wani yanki, kaga alwaladu juz'un min alwalidi, ai yaro wani yankin uba ne, inda aka samu ɗa wani yanki ne na mahaifinsa. To idan aka jingina ɗa ga Allah, kamar ana cewa Allah yana da wani yanki a doron ƙasa kenan. Sai Allah ya ce innal insana lakafurun mubin, lallai mutum, jinsin mutum mai yawan kafirci ne mabayyani. Allah ka raba mu da kafirci. To shine Allah ya tambaya ya ce
أم اتخذ بنات أم اتخذ مما يخلق بنات
mimma ya khluqu bil banin.
وأصفاكم بالبنين.
Domin akwai abin da ya kasance Larabawan suke da shi na hali, su ba sa son haihuwar ‘ya'ya mata, sun fi son haihuwar ‘ya'ya maza. To su kuma halin nasu sai bambanta da na Nasara da Yahudu. Su Yahudawa suna danganta da Nasara, suna danganta ‘ya'ya maza ne ga Allah. To amma Larabawa su kuma suna danganta mata ne. Saboda haka sai aka samu bambanci. To shine sai Allah yake musu tambaya, amittakaza mimma ya khluqu banatin, shi Allah ya riki ‘ya'ya mata daga abin da shi ya halitta, abin da Allah ne ya halitta, sai ya riki ‘ya'ya mata, wa asfakum bil banin, amma Allah sai ya ba ku zaɓin ‘ya'ya maza. To kaga ai wannan hukuncin bai yi kyau ba. Ku kun fi son maza, amma sai kuka danganta mata ga Allah. Wannan kaga kamar Allah yana cewa ku yi tunani, idan Allah shi zai halicci halittunsa sai zama kun zaɓa mishi mata, alhali ku ba ku son matan. Kaga ya gwada cewar kun yi son kai, saboda kun zaɓi mai kyau kun danganta mara kyau ga Allah, saboda su ba son mata. To wannan yana kama da aya ta 21 zuwa 22 na suratul Najmi, inda Allah ya irin wannan tambaya yake cewa alakumuz zakaru wa lahul unsa, yanzu kun zaɓi maza shi kuma kuka ba shi mata. Sai ce tilka idan qismatun biza, to ai wannan rabon an yi murɗiya a ciki. Kaga Allah kamar yana wauta hankalinsu marasa hankula. Ai akwai murɗiya, yaya Allah da ya halicce ku za ku ba shi mata, ko kuma kun zaɓi maza? Shine sai Allah ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, waɗannan sunaye ne waɗanda kuka ƙirƙiro da ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wata hujja a kai ba. Sannan haka zaka suna kiran gunki Lata, Manata, waɗannan ai suna danganta mata ne ga Allah. Yace in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. To yanzu shiriya ta zo musu daga wurin Allah. Yanzu shiriya ta zo musu daga wurin Allah. Domin in ka dubi yadda Allah ya kawo maganin ya ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su yadda akwai lahira ba, la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa, za ka ji suna kiran mala'iku da sunayen mata. Wa ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi a kai. In yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, babu abin da suke bi face zato, kuma ita shi zato bai wadatar da komai game da gaskiya. To kaga wannan duka in ka dubi abin da Allah ya faɗa a wannan ayar, don kamar tambaya yayi, amittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin, Yanzu shi Allah daga cikin halittun da ya yi sai ya zaɓi mata, amma ku kuma ya ba ku zaɓin maza. Wannan tambayar kaga inkari ne. Allah yana gwada musu baya son abin da suke aikatawa, yana inkari gare su, su yi amfani da hankalinsu mana. Inkarun min Allah ta'ala alal mushrikin. Na ɗaya, saboda kiran mala'iku da sunan mata, kamar yadda ya bayyana a suratul najmi, tasmiyatuhum mala'ika tasmiyatal unsa, a kira mala'ika da sunan mace, kaga wannan shishigi ne ga ilimin gaibi. Na biyu, ja'aluhum banatul lillah, a mai da mala'iku kuma ‘ya'yan Allah. Kaga in ka dubi suratul nahli, nan ma Allah ya, wato duk sa'ilin da Allah zai magana game da wannan halin, wannan al'adar ta Larabawa, to sai Allah ya nuna ba su da hankali. Duk inda Allah ya magana a kai a Qur'ani, zaka ga Allah yana nuna ba su da hankali. Shi yasa za a yi tambaya, tambayar da zaka iya ganewa, mai hankali ba zai yi wannan ba. Kaga a nan da Allah ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin, sai ya ce amittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin. Kaga tambaya ce da take nuna rashin hankalinsu. To in ka dawo suratul najmi, Allah ya ce alakum zakaru wa lahul unsa, ko kun zaɓi maza kuma kun ba wa Allah mata. Sai ce tilka idan kismatun diza. To ai wannan rabon akwai murdiya, wannan rabo ai an yi murdiya. Mahaliccinka ka bashi mara kyau, kai ka ɗauki mai kyau, wanda kuma mahaliccinka ya kamata ka bashi mafi kyau, in ma akwai wanda zai ɗauki mummuna ya zama kai. To in ka koma kun suratul nahli, Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna, suna jingina ma Allah abin da su ba sa so. Me ba sa so? Ba sa son haihuwar 'ya'ya mata. Wa tasifu alsinatuhumul kaziba anna lahumul husna, amma harsunan su suna siffanta ƙaryar cewa ai su ne masu son mai kyau. La jarama anna lahumun nar wa annahum mufradun. Allah ya ce babu makawa, wuta ce za su samu a ranar tashin kiyama. So kaga kenan ba daidai ba ne mutum ya danganta haihuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ma ka danganta haihuwar namiji ko mace, duk dai haramun ne. To sai Allah ya ƙara bayani ya ce
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan, idan aka yi wa ɗayansu albishir abin da ya buga wa mai rahama misalin yana da shi. Kaga suna buga misali Allah yana da ‘ya'ya mata. Sai Allah ya ce to yanzu kai da za ka haɗu da shi a wata unguwa, matansa ta haihu, sai ka ce matanka ta haihu, ka samu ‘ya mace. Don kaga ai su sun danganta wa Allah ‘ya'ya mata, kuma da Allah ya tashi kiran kansa bai ce Allah ba, sai ya ce Ar-Rahman, saboda ya nuna maka in Allah ya baka mace ya baka namiji duk ɗaya ne, duk albarkan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani kuntatawa a tare da shi. Shi yasa Allah ya kawo kalman Ar-Rahmanu a nan. Su suna danganta mata ga Allah. To da za ka haɗu da shi ka masa bayani, a masa albishir matarka ta haifi mace. Allah ya ce zalla wajhuhu muswaddan. Zalla shine sara, sara wajhuhu muswaddan, fuskar za ta zama baƙa ƙirin, wa huwa kazim, yana cikin kufula, yana cikin ɓacin rai. Kaga kenan ba ya son ma a bashi almisa albishir matarsa ta haifi ya mace, baya so. To Allah yana da fito da misali ne a fili. Yanzu kai abin da baka so shi zaka danganta wa mahaliccinka. Sai ya ci gaba da cewa
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Wanda Allah ya kawo bayanin abin da ya sa Larabawan ba son haihuwan ‘ya'ya mata. Idan aka ce wane ka haifi ‘ya mace, sai ya ce aw man yunasha'u fil hilya, oh wanda ake renonsa akan kwalliya shi na samu, wa huwa fil khisami ghairu mubin, gashi kuma in ma jayayya ta tashi bai iya kare kansa ba. Kaga mace kenan. Ai in ka lura ita mace ana renonta ne akan kwalliya tun tana jinjira. Za ga an mata wanka, an shafa hoda da jambaki, an yi wani ɗigo a fuska, musamman da yaran Hausawa.
Za ga ana tun tana jinjira ake mata kwalliya. To Larabawa sun riga sun sani, kuma tun zamanin jahiliya haka ne. Ko ba wai al'ada ce ta Larabawa kaɗai ba, duk duniya ne. Ita mace ana renonta ne akan kwalliya. Wannan gaskiya ne. Idan aka ce awa man yunashsha'u, bi ma'ana yurabba, awa man yurabba fil hilya, shine fi zina, wanda ake renonsa akan kwalliya. Saboda ka yarinya kafin ta shekara 5 ta san yadda ake sa jan baki, ta san yadda ake shafa hoda. To Larabawa suna ganin wannan shiririta ne, saboda duk wanda zai bata lokacinsa yana kwalliya, to wannan bai ma san abin da yake damun shi ba. Don haka mata ke wannan. Sai kuma na biyu, wa huwa fil khisami ghairu mubin. Gashi idan jayayya ce ta tashi baya iya bayani, kuma nan ma gaskiya ne, saboda in rigima ta kaure tsakanin mace, ƙarshen ta kaga ta fashe da kuka, dan ba ta san ma yadda za ta yi bayanin ba, saboda rauni. Wato idza khusima la yaqdiru ala iqamati hujjati. In jayayya ce ta tashi, mace ba ta iya kare kanta. Ba wai ana nufin duka mata ba ne, amma wannan al'ada ce, rauni ne da Allah ya sanya wa mata. Shine Allah yake bayanin wannan. Ai yana daga cikin abin da ya sa Larabawa ba su son haihuwan 'ya'ya mata. To mun yi bayani akan wannan al'ada tasu a tafsirin Suratul Nahl, inda muke fassara aya ta 57 zuwa 62. Haka ma a tafsirin Suratul Safati aya ta 150. Babu shakka wannan ya tabbata a zamanin jahiliya. Duk abin da kaga Allah yana faɗa game da Larabawa, wannan abin gaskiya ne. Yana daga munanan halayen Larabawa, ba su ƙaunan 'ya'ya mata, ba sa so. Saboda haka idan ma aka maka haihuwa 'ya mace, tunaninka shine ka kashe ta, kashe 'ya'ya matan gaba ɗaya. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar da yake fassara, da yake sharhi game da babu uquqil walidain min al-kaba'ir, littafin Fathul Bari, yana mujallal na kuma shafin 406, ya ce wa kana ahlul jahiliya yaf'aluna zalika. Me yasa mutanen jahiliya suke kashe 'ya'yansu mata? Sai ya ce karahatan fihinna, saboda ba su son yara mata. Wa yuqal, kuma akwai abin da yasa ba su son yara mata din, saboda na ɗaya, kamar waɗannan dalilai da Allah ya ƙirga, ita mace ba a santa da wani yunkuri na abin da zai taimaka, sai dai kamar yadda ta fi mai da hankali ga gyara jikinta akan amfanin al'umma gaba ɗayansu. To kaman hankalinta ya fi yawa ma jikinta makwalliya kurum. Na biyu, sannan mace ba ta iya taimakawa wajen ƙwato hakkin wani, nata ma ba za ta iya ba, ko da ta magana ne ba za ta iya ƙwato hakkinta ba. Kaga wannan shine abu na biyu da Allah ya faɗa mana a wannan sura. Na uku, Larabawa suna cikin yaƙi a kullum, babu lokacin da Larabawa ba sa yaƙi. Tashin hankali ne na wanda bayi da misali a tarihi. To ya zama duk sa'ilin da aka yi irin wannan tashin hankali, to mata su suke zama liability, domin idan aka yi yaƙi aka kama mata, kaga an cutar da mazan. Saboda haka za a samu ‘ya'yanka sun koma bauta ma wata ƙabila ko matanka. Saboda haka suka ce to maimakon haka a daina ma barin yara mata ɗin kawai, maimakon wannan asarar da ake. To amma ko da suke wannan farkon kisan matan bai daɗe ba, ba su daɗe da wannan al'ada ba, sai Allah ya aiko Annabi Muhammad. Ba su daɗe da shi ba, saboda haka wannan al'adar ba ta daɗe ga Larabawa ba. Allah kuma ya taimaka musu, sai ga manzon Allah ya zo. Shine Ibn Hajar yake ba da misali, ya ce to farkon wanda ya kashe ‘ya'yansa mata shine Qaisu bin Asim al-Minqari at-Tamimi. Qaisu bin Asim al-Minqari at-Tamimi wani mawadaci ne sosai. Ibn Hajar ya ce to sai ya zama dama mutanen yankin Iraq ne, suna yankin Iraq. To sannan kana ba'du a ada'ihi a gara alai, akwai daga cikin manyan sarakuna na daular Hira. Daular Hira tana yankin Iraq. Wannan wata daula ce mai ƙarfi kafin bayyanar manzon Allah. Sarkinta ana kiran shi Annu'man bin Munzir min mulukil Hira fil Iraq.
Kuma Kirista ne, amma Balarabe ne, sai dai suna addinin Kiristaniti saboda wannan yankin yana kusa da junubu wasu da Iraq, kamar kudu maso wato tsakiyar Iraq amma ta kudanci, saboda ka yafi kusantar yankin Syria, kuma duk Kiristoci ne. To sai zamanto sarakunan Larabawa na wannan yankin za ka samu da yawa suna addinin Kiristaniti. To wannan sarkin sai ya kawo hari makabilar Qaisu bin Asim. Wace kabila kenan? Ana ce mata Banu Tamim. Bijaishin, kuma ya zo da runduna mai ƙarfin gaske, saboda a wannan nahiyar babu sarkin da ya kai shi ƙarfi. To da ya zo aka ci su da yaƙi, da aka ci su da yaƙi, fasabau zararihim zarariyahum, saboda haka sai suka kama yaran da mata da yara duka, sai aka kama a matsayin fursunoni, sun zama bayi. To daga cikin matan da aka kama akwai 'yar Kaisu bin Asim, shi wannan mawadacin, kuma kyakkyawar gaske ce, ana cewa yankin ba mai kyanta. Saboda haka da sarki ya ganta, fattakhadha li nafsihi, sai shi wannan sarkin da ya kawo yaƙi kabilar tasu, Annu'man bin Munzir, sai ya riƙe ita wannan yar a matsayin tashi rabo. To ana nan bayan an gama yaƙin, ana gama yaƙin kuma sai Allah ya taimaka aka samu wata hanyar sulhu. Thumma hasala bainahum sulhu, aka samu sulhu tsakanin shi wannan sarki da wannan kabilar na Banu Tamim, wato kabilar Qais bin Munzir. To da aka samu sulhu, sai sarkin ya sa aka kira, aka haɗa taro, aka zo da waɗannan fursunoni. Faja'a bil asirat fa minhunna man ikhtarat abuha. Daga cikin waɗannan fursunonin wata sai ta ce, ga babana can, ni na zaɓi in je gurinsa. Farar da haila ce, to je ki. Wa man ikhtara zawjaha, wani kuma wata za ta ga mijinta, ce ga mijina ya zo, a banni in koma gare shi. Farar da hali zawjaha, sai ya mai da ita. Haka aka dinga yi. Idan ya ta ga ubanta ta ce ina son a maida ni gare shi, a maida ita. Idan aka samu mata ta ga mijinta ta ce tana son a maida ta ga mijinta, sai a maida ita. Sarkin ya faɗa, ya ce duk wacce take, duk abin da mace take so shi za a yi mata. To shi wannan Annu'man bin Munzir yana zaune ga sarki, sai aka kawo kan yarsa, kyakkyawa ce, kuma sarki ya riƙe ta. Sarki sai ya tambaye ta, ke kuma fa? Sai ta ce ni ina tare da sarki. Nijiyar. To wannan abu ya tada hankalin Numan bin Munzir. Kowa ya ce zai koma ga dan uwansa, amma Isa ta ce sarkin da ya fada su da yaƙi shi take so a gaban taro. To wannan sai ya zama kamar ta tsinka shi, ta kunyata shi. Fagadiba, ya fusata a wannan taron. Fa'ala Qaisun ala nafsi, yayi ma Allah rantsuwa, la tuladu lahu bintu, in dai nan gaba aka haifa mar ya mace, illa da fana haya, sai ya binne ta da rai, saboda mace ta ci amanarsa. Yaya yarsa za ta kunyata shi? Yaya yarsa za ta tsinka shi a gaban jama'a? Ya ta zaɓi sarkin da ya yaƙe su. To kaga sai ɗauki laifin sai ya ɗora kan mata gaba ɗaya. To kuma kaga nan ma bai adalci ba. Idan mutum ɗaya ya laifi, ai ba za a ɗora shi akan al'umma ba. To abin da shi yayi kenan. Kuma wallahi tun daga lokacin, Ibnu Hajar yake ba da labari, ya ce wa qad qatala aw wa'ada ba'da zalika albinta aksar min ashar banatin. Daga lokacin imma ‘ya'yan da yake da su masu rai waɗanda ya kashe, ko kuma da an haifa ya binne, sai da ya kashe guda 10 daga wannan lokaci. To amma labari, kasan labari mara kyau baya zama. Nan da nan labari sai warwa ƙasar Larabawa ga abin da Kaisu bin Asim at-Tamimi ya yi, saboda Annu'man bin Munzir sarkin Hira ya kawo hari ma kabila su Banu Tamim, kaza kaza ya faru. Kowa ya ji sai ya ce kai, wannan yarinya bata kyauta ba. Sai ce kai, wannan halin mata ne, ni ma dan aka haifa min binnewa zan. Sai al'adar ta yaɗu ƙasar Larabawa kamar wutan daji. Fatabi'ahul arabu fi zalika, Larabawa kaf sai suka bi bayan shi yanda kasan wutan daji. To amma a cikin ikon Allah da abin yayi tsanani, to sai ya zama kuma min al-arabi fariqun sanin, sai aka samu wani ɓangare na biyu.
Aka samu wani ɓangare na biyu na Larabawan, su waɗannan ba sa kashe 'ya'yan nasu, sai dai idan sun ji labari za a kashe, to za su je duk yanda za a yi, idan ma sayan yaron za a yi, za su saya. To kaga idan ma akwai halin tsiya ne, an samu masu halin ƙwarai. Fatabi'ul arab fi zalika. Na'am, ya ce wa kanu fi sifatul wa'di ala tariqaini, waɗanda suke binne 'ya'ya matan suna da hanyoyi guda biyu, in ji Ibn Hajar. Na ɗaya, ahaduhuma an ya'mura imra'atahu idza qaruba, idan matarsa tana da ciki, idan ta kusa haihuwa, qaruba wad'uha an tutlika bi janibi hafira. Dama matarsa na da juna biyu, idan cikin ya tsufa da ta kusa haihuwa, sai tona rami a gidan, ya ce da kin ji naƙuda ki zo bakin ramin nan.
إنا لله.
Ka ji mugunta. Saboda haka da ta ji naƙuda, fa'iza waba'at zakaran, za ta zo kusa da wannan ramin. Ba wai a ramin za ta haihu ba, a gefen ramin za ta haihu. In ta haifi ɗa namiji, to zai koma gida. Wa idza wada'at unsa, amma in ta haifi ya mace, to ba za ma a yi wahala ba, sai a tura a ramin, sai a mai da ƙasa.
إنا لله.
To wannan hanya guda kenan. Na biyu fa, man kana idza saratil bintu sudasiyya. To wannan na biyu din yafi muni, na biyun yafi muni, domin wancan tausayin yana da ɗan sauƙi akan mutumin da zai bar yar sai ta shekara 6. Kaga kenan ta waye, ta fara sabo da iyayenta, an saba da ita, sai ta kai shekara 6, to sannan zai zo ya samu uwar, ya ce za mu je zumunci da yar. To kai ka san zumuncin dama za ta tafi lahira ne. Saboda haka zai zo ya ɗauke ta, zai ce ma uwar tayyibha wa zayyinha, tayyibiha wa zayyiniha, ki ma yarinyar nan kwalliya, ki mata wanka, ki mata ado, li azura biha aqariba, saboda zan kai ta ga ƴan uwana dangi, saboda zumunci. To shikenan uwa za ta yi. Thumma yab'udu biha fi sahara, zai shiga hamada, sahara, yashi, yayi tafiya mai nisa, hatta ya ati albi'ir, sai ya iso ga rijiya. Idan ya samu rijiya, fa yaqulu laha, zai ce ma yarinyan unzuri fiha, ki leka cikin rijiyar nan. To tana lekawa, wa yadfa'uha min khalfiha, sai ya hankada ta, saboda haka sai ta fada ciki. To idan ta fada, ya tsimmuha, sai ya ɗebo ya shi ya bi kanta da shi. To wannan duka al'ada ce ta Larabawan. Kaga hanyoyin da suke kashe yaran kashi biyu, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. To shi yasa a Suratun Nahali aya ta 59 Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, kamar yadda ya faɗa a nan. Amma abin da ya bambanta wannan ayar da waccan, wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masalan, kaga can ne ya fassara al'unsa ake nufi ko? To shine Allah ya ce ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi. Zaka ga mutum yana ɓoɓɓoye wa mutane munin albishir ɗin da aka kawo mishi, wato baya son jama'a su gane, amma abin yana ƙoƙarin fitowa a fuskarsa. Ayumsikuhu ala hunin, shin ya riƙe wannan jinjirin, wannan jinjiran ya riƙe ta da wulaƙanci, am ya dusuhu fi turabi, ko ya je ya binne shi a turbaya. Sai Allah ya ce ala ku sani sa'a ma yahkumun, tir da abin da suke hukuntawa. Kaga a baka haihuwar ya mace ka hukunta kisa a kanta, Allah ya ce tir da wannan. Saboda ai wanda duk Allah ya bashi ya mace ya bashi arziki, ya bashi arziki. Akwai mutumin da bai ma samu haihuwan ba, to kai Allah ya baka haihuwa, kuma babu haihuwan da yake samar da lada irin haihuwar 'ya'ya mata. Saboda shi ɗa namiji jira ake kai ma Allah godiya, 'ya mace ita kuma lada ake baka saboda riƙonta. Don haka in ka dubi hadisan manzon Allah za ka ga ai tun da ka ga Allah ya zaɓi Annabi Muhammad ya bashi 'ya'ya mata, kai ka san ba banza ba. Shi yasa Allah ya ce Allah sa'a ma ya kuma tar da abin da suke hukuntawa, kuma Allah ba zai bari ba, saboda ya faɗa a Suratu Takwir, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat.
Yarinyar da aka binne ta, Allah sai ya mata tambaya wani laifi ta yi kafin a kashe ta. To sai Ibn Hajar ya ce wa kana Sa'sa'a bin Najiyat at-Tamimi, kaga duk kabilan su guda. Qais bin Asim at-Tamimi shi ya kirkiro al'adar kisan yara mata. To sai aka samu a wannan kabilar kuma Sa'sa'a bin Najiyat at-Tamimi awwalu man fadal mawdu'a, shi kuma mau'uda, shi kuma in ya ji labarin zaka binne ya mace sai ya zo ya karɓa, in ma sayarwa zaka yi zai biya. Kaga mutumin kirki. A wannan kabilar aka samu wanda yake wannan. Wa zalika annahu kana ya amidu ila man yuridu an yaf'ala zalika. Idan labari ya iso ga Sa'sa'a bin Najiya, wane yana son zai binne yarsa ko yana son zai kashe yarsa, to zai tafi fa yafdil walada minhu bimalin. Zai zo ya same ka ya ce na ji labarin za ka kashe yarka mace ko? In ka ce eh, sai ce to mu yi ciniki mana, nawa ka sayar min? Bimalin yattafiqani alai, sai ma an daidaitu. Saboda haka kuna ciniki, kai ka faɗa, shi ya nemi ragi, har dai a daidaita. To idan aka daidaita sai ya ciro kuɗin ya baka, sai ya karɓi yarinyar je ya riƙe. So kaga an samu masu halin tsiya kuma an samu masu halin arziki. Kuma a wannan kabilar dai wanda daga nan aka fara samun waɗanda ke binne 'ya'yansu mata. To shi wannan Sa'sa'a bin Najiyat tamimi shine kakan wani mawaƙi wanda ake kiransa Alfarasdaku, shine kakansa. Domin a zamanin Alfarasdaku babu mawaƙi a Larabawa wanda Allah ya bashi fasaha irin shi, babu shi, babu wannan. In ka lura har ma da baitoci da ya kawo, shine Ibn Hajar yake ba da misali, ya ce yana cewa wajaddil ladhi mana alwa'idati wa ahyal wa'ida falam yu'adi. Yace kakana shine wanda ya hana binne 'ya'ya mata, yana raya 'ya mace da aka yi ƙoƙarin binne ta, da haka nan har Allah ya kawo lokacin da aka daina binne 'ya'ya mata. Sai cewa haza mahmudun ala farqisani wa qad baqiya kullum. Cikin hikimar Allah, waye wanda ya fara kawo al'adar binne 'ya'ya mata? Shine Qais bin Asim at-Tamimi. Waye wanda shi kuma yake fitowa ya ɗauki kuɗinsa ya fanshi yarinya da za a binne da rai? Shine Sa'sa'a bin Najiya at-Tamimi. Dukkansu sai Allah ya haɗa su da Annabi Muhammad. Wannan shine babban abin farin ciki da Ibn Hajar yake ba da misali da shi. Adrakal Islam, sai ga musulunci ya bayyana suna da rai. Wala kuma suhuba, kuma kowannensu sai dai karɓi musulunci a gaban manzon Allah. Da wanda ya ƙirƙiro binne yara mata da wanda kuma ya ƙirƙiro fansar yara matan, gaba ɗayansu suka zama sahabban manzon Allah. Amma za ka dinga jin labari wasu na Umar ya yi ƙoƙarin ya binne wata ‘yarsa, ƙarya ne. Babu inda Sayyiduna Umar a tarihi ya taɓa ƙoƙarin ya binne ‘yarsa mace, ba taɓa samu ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma labarin da muka bayar na wannan ƙabilar Banu Tamim labari ne sananne, saboda labari ne wanda tarihi ya rubuta shi. Za ka gani a manyan littafan tarihi kamar Tarihul Umam na al-Imam Tabari, yana mujallar na 3 shafin 115, yana Albidayatu wa Nihaya na Ibnu Kasir a mujallar na 5 shafi na 38. Akwai hadisin Qais bin Asim ma wanda yana Al'adabul Mufrad, hadisi na 361. Don haka Allah yake ba da misalin abin da Larabawa suka yi na rashin hankali. In ka lura a Suratul Nahl aya ta 60, sai Allah ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalu sau'i. Waɗanda ba su yadda da lahira ba su ne suke tare da mummunan misali. Walillahi mathalul a'la, misali mafi ɗaukaka yana ga Allah, wa huwal azizul Hakim. Allah shine mabuwayi, Allah shine mai hikima. Sai aya ta gaba, wa ja'alul mala'ika.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Hum ibadur Rahman inasan.
Haka ne.
Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman inatha.
Ya ce a shahidu khalqahum.
أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
To kaga laifinsu na farko sun ce Allah yana da ‘ya'ya, danganta ‘ya'ya mata ga Allah, wannan laifi ne, mummunan al'ada ce. Kaga Allah ya fara magana a kanta, ya nuna kuskurensu. To nan ma laifin bai tsaya ba, ya sake bayyana wata al'adar tasu. Baya ga cewar sun ce Allah yana da ‘ya'ya mata, ai akwai laifi na biyu, cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne, halittar mala'iku halittar mata ne. Shi sa ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman, sun sanya mala'iku waɗanda asali mala'iku bayin Allah ne. Idan aka ce ibadur Rahman, masu bautan Allah. Saboda haka yasa halittar mala'ika gaba ɗaya halitta ce ta ibada. Shi mala'ika ba shi da wani abu a rayuwarsa banda ibada. Idan Allah ya ce ka yi sujuda, to sujuda zai ta yi har tashin kiyama. Ba ci ba sha ba wani abu, sujuda ce kurum. Idan aka ce ka yi ruku'u, ruku'un zai yi. Idan an ce ya ringa ɗawafi, to ɗawafin zai yi. Shi yasa Allah ya kawo kalmar ibadur rahmani, asali mala'iku masu bautan Allah mai rahama ne. Kaga laifi na biyu, ja'aluhum inathan, suka sanya mala'iku a matsayin mata. To kaga nan an shiga ilimin gaibi. Ya aka yi kuka san cewar mata ne? A shahidu khalqahum, shin sun halarta lokacin da Allah yake halittar mala'ikun ne? Sai Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun, za a rubuta shaida su kuma sai an musu tambaya a ranar kiyama. Don haka yasa kar ka yadda kai korafi akan abin da baka sani ba. Don mutumin da ya shishigi magaibi, wallahi sai ya yi bayani a kansa a kiyama. Abin da baka sani ba baka sani ba, iya abin da aka sanar da kai ka tsaya ana. Kuma wannan Allah ya faɗa mana shi a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa ya ce waɗancan larabawan da suke cewa mala'iku mata ne, kaga sun shishigi magaibu, ba su taɓa ganin mala'ika ba, ba su ga lokacin da Allah ya halicci mala'ikan ba. To Allah bai basu haka bai ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Kaga kamar yadda muka karanta ne a suratu Safati aya ta 150, am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun. Ko dai mun halicci mala'iku halittar mata ne alhali suna gani. To saboda waɗannan ayoyin guda biyu, malaman sunna suka zamanto aka samu saɓani. Mafi yawan malaman sunna dai suna cewa babu laifi saboda an sanya suna na mala'ika. Misali, ka sama ɗanka suna Jibril, Mika'il, wannan babu laifi. Amma shi al'imamu Malik ya ce a'a, bai kamata ba. Saboda misali idan ka ce ka sanya ma ɗanka Jibril, to shi abin da al'imamu Malik yake cewa, ya aka yi kasancewa mala'ikan shi mala'ika Jibril namiji ne? Ai ka ga nan kai ma kamar kai shishigi ne ko? Yanda Allah yake magana cewa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur Rahman inasan, kai kuma fa ja'altahum zukura. Saboda ai ka yadda mala'iku maza ne, saboda ka yasa ka sa ma ɗanka suna Jibril, Mika'il. Saboda ka Limamu Malik bai taɓa yadda a yi amfani da sunan mala'ika ba gaba ɗaya, maza ko mata. To amma gaskiya mafi yawan malaman sunna, akasarin malaman sunna sun ce babu laifi a yi wa yaro suna Jibril da sauran. Saboda me? Saboda tun daga sahabban Annabi Muhammad an samu waɗanda sun yi ma 'ya'yansu suna sunayen mala'iku. Kaga inda a ce ilimi ne, ai sahabbai sun fi mu ilimi, sun fi mu sanin abin da ya fi dacewa mu guje shi da kuma abin da za mu iya aikatawa. To bare kuma abin da ya sa ake ganin babu laifi don an sa ma ɗa namiji suna, a sa ma ɗa namiji sunan mala'ika ba laifi ba ne. Saboda me? Saboda ai idan ana duba kamala, ita mace na ƙasa ne, amma namiji fa kamala ne. Saboda haka idan aka sa ma namiji sunan mala'ika ba wulaƙanci ba ne ga mala'ikan, ƙara ɗaukaka mala'ikan ne.
Amma idan aka sa wa mace sunan mala'ika, kamar ƙasƙantarwa ne ga mala'iku. Kuma za ka ga musamman da kiristoci da sauran mabiya addinai suna yi, za ka ji ana cewa Gabriela ko Gabriela, wato su sanya wa mace irin wannan suna, ko Angela, wanda duk suna sawa, kaga sunan mala'ika kenan. To a musulunci haramun ne wannan. Za ka gani a littafin Mu'jamul Manahi Lafziyya na Bakar bin Abdullahi Abu Zaidin, yana shafi na 565, ya ce amma tasmiyatun nisa'i bi asma'il mala'ika, a yi wa mata sunan mala'iku, fa zahirul hurma, zahiri haramun ne wannan. Duk malaman sunna sun yadda a yi wa mace sunan mala'ika wannan haramun ne, saboda wannan ayar kaga ba a yadda ba. Amma namiji shine wanda galibi malaman sunna suke cewa babu laifi. Mu ci gaba. Ya ce wa qalu.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك به من علم إن هم إلا يخرصون.
Wa qalu, suka ce lausha, wannan ma yana daga cikin munanan al'adunsu. Allah ya ce wa qalu, suka ce lausha ar-rahmanu, inda Allah ya so, ma abadnahum, da ba mu bauta ma gumaka ba. Wato wannan yana daga cikin hujjar shirme na kafirci, hujjan shirme na kafirci. Dan idan mutum jahili ne ko kafiri ne, don me kake kaza? Sai ce eh, dan ban fi ƙarfin Allah ba, in ba dan yana so in yi ba da bai banni na yin ba. Kaga wannan hujja ne na jahilci ai ko? Misali, wani don me kake shan giya? Sai ce kana ganin na fi ƙarfin Allah ne? Ai ya san da giyan, yana kallo na, inda bai son in sha giya da na ɗau kwalban zai buge. Me zaka ce in ya faɗi wannan? To kaga hujja na shedanci kenan, wanda wannan hujjar tun zamanin manzon Allah ake amfani da ita. Don haka a yau idan ka samu wani yana laifi, don me kake laifi? Ya ce saboda ba fi ƙarfin Allah ba. Wato da yardan Allah yake laifi, shi bai gane ba. Ai don Allah ya barka ka yi laifi baya nuna yana son abin da kake yi. Allah yana barin mutum ya yi laifi saboda me? Ya tara laifin don Allah in ya tashi kama shi ba zai tsira ba. Amma ba wai don Allah yana so shi yasa ya ƙyale ana laifuka ba. To su abin da suke cewa kenan. Annabi ya ce don me kuke bautan gumaka? Ya suka ce ai da Allah ya so da ban bauta musu ba, don ba za mu iya ba. Sai
ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce malahum bi zalika min ilmin, ba su da wani ilimi game da haka, in hum illa yakhrusuna, babu wani abin da suke face shaci faɗi, shine zato, aiki da zato. Saboda haka yasa Allah yake cewa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Duk mutumin da zai ce zai riƙa aiki da zato, zai ringa duba abin da zuciyarsa ta saƙa mar, to ba zai tabbata akan shari'a ba. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce
أما آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
to nan ma sai Allah ya nuna wannan abin da suke faɗan akwai wauta, saboda kowace al'ada Allah ya kawo sai ya nuna kuskurenta. Kun ce ai Allah ne yana son hakan shi yasa ya bari kuke bautan gumaka. Sai Allah ya ce to ka tambaye su, am atainahum kitaban min qablihi, mun taɓa ba su wani littafi kafin zuwan Qur'ani? Fahum bihi mustamsikun, saboda haka suna riƙe da wannan littafin. Saboda ai in ka ce Allah yana so, ya kamata a samu source na maganarka, ta ina maganar ta isa ga Allah. Maganar Allah ko ba za ta wuce a littafi ba. To ina littafin, wani annabin aka bawa? Sai Allah ya ce bal qalu.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Wannan ma yana cikin miyagun al'adun nasu. Bayan Allah ya kawo wancan, sai ya ce bal qalu, ba ma haka ba, sun ƙara da cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin. Ka gani kai Muhammadu, mun tarar da iyayenmu suna kan wata al'ada. Idan aka ce ala umma, ala adatin, Mun tarar da iyayenmu suna kan wata al'ada, wa inna ala atharihim muhtadun. Mu muna kan gurbin su, kuma tunda muna kan gurbin su mu shiryayyu ne. Saboda haka kaga duk wanda zai riƙe al'adan iyaye da kakanni, al'adar gargajiya, ba za ka ce mai batacce ba. Shi yasa suka danganta kawunan su ga shiriya, wato mu muna tafarki ne na shiriya saboda biyayyar da muke ma al'adar iyayenmu da kakanninmu. To nan ma Allah zai warware wannan, sai ya ce:
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
To sai Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kadhalika, kamar yanda kaji sun faɗa mutanen Makka, ma arsalna min qablika min qaryatin, babu wata alƙarya da muka yi aike min nadhirin mai gargaɗi, babu wata alƙarya. Kaga kenan duk duniya, duk wata al'umma da Allah ya tura mata annabi, illa qala mutarafuha, abin da mani'imtan garin, mani'imta su ne mutarafuha, su ne al'agniya wa ru'asa'u, mawadata, shugabanni, almuna'amun, waɗanda Allah ya ba su ni'ima. Dama manyan gari su ne mawadata ko kuma masu mulki. To Allah ya ce duk wata alƙarya da muka tura wa annabi, muka aika mata ɗan saƙo, to za ka samu waɗannan manyan garin amsar da suke bayarwa kenan: inna wajadna aba ana ala ummatin, mu mun tarar da iyayenmu akan wani addini, ala ummatin, ala dinin, ala adatin, mun tarar da su suna wani addini, mun tarar da su suna wata al'ada, wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu masu kwaikwayo ne akan gurbin sawayensu. Saboda haka wato ba za su bar kwaikwayon al'adun gargajiya ba, saboda haka za su yi taraya al'adun iyayensu da kakanninsu don suna tabbatarwa wannan al'ada shari'a ce. Ashe ba halin mutanen Makka kaɗai ba ne, wannan al'ada ce ta kafirai gaba ɗaya. Abinda Allah ya tabbatar mana kenan. Sai Allah ya ce me?
قل ولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
To kamar yadda Allah ya ce waɗancan alƙaryu waɗanda suka gabata, waɗanda Allah ya tura musu manzanni, kowace alƙarya idan manzo ya zo mata, amsar da take bayarwa kenan. To ƙala, sai manzon da duk Allah ya tura zai ce wa mutanen garin: awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, na yadda kuna riƙon al'adar iyayenku da kakanninku, kuna riƙon al'ada ce ta gargajiya saboda kun ga tana da kyau. Yanzu kun yadda in kawo muku abin da ya fi wannan al'adar, ya fi shi alkhairi, abin da ya fi samar da shiriya fiye da bin al'adan gargajiya? To kaga duk wanda zai gaya wa mutane ku daina aiki da al'adan gargajiya, zan kawo muku abin da ya fi shi kyau, zai wuya su yadda. Ƙalu, sai suka ce inna bima ursiltum bihi kafiruna, mu fa mun ƙi duk abin da aka aiko ku da shi. Kaga Allah yana cewa duk annabawan da Allah ya aika ma alƙaryu sun tarar da mutane suna riko da al'ada ta iyaye da kakanni, sun nemi raba su da shi sun ƙi. Sun gaya musu mu kawo muku abin da ya fi wannan gaskiya, abin da ya fi wannan shiriya, zai ce a ba mu buƙata. To me ya biyo bayan wannan?
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka yi uquba gare su. Kaga dama magana ta zo ƙarshe, tunda an ce za a kawo muku abin da ya fi al'adar gargajiya, abin da ya fi zama shiriya, kun ce ba ku so, kun kafirce, ba abin da ya rage sai azabar Allah. Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka yi uquba gare su, fanzur kaifa kana aqibatul mukazzibin.
Sai ka duba yadda ƙarshen masu ƙaryata gaskiya yake kasancewa. To nan Allah zai dawo zai ba da amsa ga mutanen Makka. Zai ba da amsa ga mutanen Makka saboda me? Saboda sun ce inna wajadna aba'ana ala ummatin, mu mun tarar da iyayenmu da kakanninmu suna bautan gumaka a garin Makka, wa inna ala atharihim muhtadun, saboda haka mu masu riƙon gurbin iyayenmu da kakanninmu ne, kuma mun tabbata shiryayyu ne mu, duk in mun riƙe muna kan shirya. To sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad,
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda sun ce suna riko da iyaye da kakanni, bari a tuna musu kakan kakannin. Kaga kenan ba dai sun ce za su yi rikon al'adar iyaye da kakanni ba. To idan za ka riƙe al'adar kakanka na 10 ko na 20, bari a ɗauko maka kakanka na 100. Da wancan kakan na 100 da wannan na 10 wanne fi? Shine Allah ya ɗauko musu maganan daga tushe don ya nuna cewa ƙarya suke yi. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi, ai mutanen Makka ba su da kaka da suke alfahari da shi kamar Annabi Ibrahim. Kuma duk inda Balarabe yake tun kafin zuwan manzon Allah, wallahi ya san waye Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce ga labarin kakan naku shine Annabi Ibrahim. Ba kun ce kuna riko da al'adan kakanni ba, bari a ɗauko kakan da ya fi kowa daɗewa, wanda zamanin Annabi Nuhu kaɗai ya sha gabansa. Idan aka ce daga Annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim, to duk wani kaka da kake magana ai ba sai a daina magana shi. Saboda Annabi Ibrahim shine wanda ake kiransa kaka na biyu daga kan Annabi Nuhu alaihi salam, saboda shi ya samar da kusan rabin al'umma bayan halakar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Ya zamanto Allah ya fitar da annabawa, banu Isra'ila, Larabawa, duk a ƙarƙashin Annabi Ibrahim suka zo. To sai Allah ya ɗauko mana labarinsa. Wa iz qala Ibrahimu li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa wa qaumihi da jama'ansa, innani bara'un, ni mai barranta ne mimma ta'budun, daga abin da kuke bauta. Sai ya ce me?
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Illa alladhi fatarani, sai fa wanda ya kirkiro halitta na, wato na yi watsi da gumaka da kuke bauta. Annabi Ibrahim, kaga ya gwada maka Annabi Ibrahim shi kansa ya tarar da baban shi da jama'ansa suna bautan gumaka. Ga abin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, na barranta daga abin da kuke bauta, ba zan bauta ma kowa ba illa allazi fatarani, sai wanda ya kirkiro halitta na, fa innahu sayahdin, Allah zai shiryar da ni. To wannan kalma ta shahada, wannan kalma ta shahada ta Annabi Ibrahim, Allah ya mata albarka. Me ya ce a gaba?
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wa ja'alaha, Allah ya saka wannan kalmar ta Annabi Ibrahim baƙiyatan, tana wanzuwa. Duk da cewar idan mutum ya rasu, idan aka samu tsawon lokaci, to al'amarinsa yakan ɓace. Amma Annabi Ibrahim da izinin Allah bai ɓatar da labarin wasiyar da ya bar ma 'ya'yansa ba. Saboda ka wannan kalma ta shahada Allah sai ya mata albarka, ya batta a zuriyar Annabi Ibrahim. Shi yasa ya ce fi aqibihi, waɗanda suka biyo bayansa, la'allahum yarji'una, saboda me? Su riƙa komawa ga wannan kalma ta shahada, saboda zuriyar Annabi Ibrahim su san addinin Annabi Ibrahim. Kaga kenan Annabi Ibrahim bai bar duniya ba sai da ya bar wasiya ma 'ya'yansa. Kuma wannan ma Allah ya faɗe shi a cikin suratul Baqara, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yansa, ya yi wasiya ga jikansa, ya bunayya, ya ku 'ya'yana, ga addinin da na bari, kar ku yadda, kar ku yadda ku bar duniya face kuna musulmai.
Wannan ita ce wasiyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan wasiyar ce Allah yake gaya mana a nan, ja'alaha kalimatan baqiya fi aqibihi. Allah ya tabbatar da wannan kalma, wannan wasiyar ta zamanto mai tabbata, mai wanzuwa a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Saboda haka duk tsawon shekaru idan ka samu mutum in dai balarabe ne, meye wasiyar Annabi Ibrahim? Wallahi ya sani. Ka duba tsawon tarihi, amma saboda Allah ya tabbatar da albarka ma wasiyar Annabi Ibrahim, ya zamanto Larabawa ba su manta ba. To ya za a yi yanzu Larabawa su ce mun tarar da iyayenmu suna yi, iyayenmu da kakanninmu, ga wasiyar kakanku Annabi Ibrahim? Kaga kenan ana tunatar da su maganar su fa ta warware kanta, domin ga asali wasiyar Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan wasiyar Annabi Ibrahim ga zuriyarsa, sannan ga abin da Larabawa Maka suke cewa mu mun tarar da iyayenmu suna wani a wata al'ada, saboda haka in mun riƙe al'adar nan mu shiryayyu ne. Sai Allah ya ce a'a, wanda in ka dubi jikin Ka'aba, jikin Ka'aba gaba ɗayanta ko ina gunki ne. Lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka buɗe cikin Ka'aba zaka ga har zanen Annabi Ibrahim an yi zanen sa yadda ka san Kiristoci kan yi zanen Yesu da sauransu a coci. To haka nan zaka ga zanen Annabi Ibrahim, gashi na Annabi Ibrahim yana dara, yana kaza. To kaga sun san da Annabi Ibrahim, sun sani, don hatta ƙahon ragon da aka fanshi Ismail, ƙahon ragon yana cikin Ka'aba har zuwan zamanin manzon Allah. So kaga kenan Allah ya bar abubuwa da dama game da Annabi Ibrahim alaihi salam wanda su Larabawan sun sani. Sai ce saboda haka wancan maganar da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Me gaskiyar?
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Allah ya ce bal, ga amsa cewar ai suna riko da al'adun iyaye da kakanni saboda shari'a ne, wannan ba gaskiya ba ne. Kaga ya warware, ya kawo amsa kuma mun fahimta. Sai Allah ya ce to ga dalili, dalilin bacewar Larabawa, matta'atu ha'ula'i wa aba'ahum, na ba ma waɗannan jin daɗi da su da iyayensu. Wannan shine musabbabin halakan, hatta ja'ahumul haqqu, har gaskiya ta zo musu a yanzu, wa rasulun mubin, ga kuma manzo mai bayani. Wato abin da Allah yake cewa, ka duba tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad, annabi guda ne, shine Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma ka dubi tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isa, annabawa nawa Allah ya fitar ƙarƙashin Annabi Ishaq? Allah kaɗai ya san yawansu. Amma su Larabawa daga kan Annabi Ismail ba a yi musu komi ba, sai Allah ya dinga ba su tsaro, ya ba su abinci, ya ba su kariya. Saboda ka tsawon dubun dubatan shekaru tun daga kan Annabi Ismail ba samu tashin hankali ba. Shi yasa kaji Allah yana cewa li ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i wa sayf falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah ya ba su abinci, ya ba su tsaro. Duk duniya babu waɗanda suka samu wannan gata in banda Larabawa. Saboda haka Allah ya ba su tsaro, ya ba su abinci, ba a hallaka su ba. Ka duba tsawon dubun dubatan shekarun nan suna bautan gunkin, Allah bai halaka su ba. Saboda me? Saboda alkawarin Allah zuwan manzon Allah. Shi yasa ya ce hatta ja'ahum alhaqu, har gaskiya ta zo musu, wa rasulun mubin, ga manzo mai bayani. Sai gashi yanzu Allah ya kawo Annabi Muhammad. Shine Allah ya ce abin da ya sa suke bautan gumaka saboda na ƙyale su, na ba su ni'ima, na ba su kariya. To wannan yasa suka ci gaba da kafirci. Kaga ni'ima tana sa mutum ya ƙara butulcewa. Allah ka tsare mu. Sai ya ce
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Walamma ja'ahum alhaq, lokacin da gaskiyar ta zo musu, kalu, sai suka ce hadha sihirun, wannan sihiri ne, wa inna bihi kafiruna, kuma mu masu kafircewa ne gare shi.
Kaga kenan ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Kaga nan ma Allah ya kawo ƙorafinsu, sannan kuma Allah ya warware, ya nuna rashin gaskiyansu. To haka bai dakata ba, akwai wani ƙorafin kuma. Me suke cewa?
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Kaga wani ƙorafi da suke, wai abin da yasa ba za su musulunta ba, abin da yasa ba za su musulunta ba, laula nuzila hadha alqur'anu, shi wannan qur'anin me yasa ba a saukar da shi ba a lokacin saukarwa, ala rajulin, akan wani babban mutum mai kuɗi, min alƙaryatayn, daga manyan garuruwa biyu ɗin nan, azimin, a saukar da alƙur'ani ga wani mai girma. Ya za a saukar da alƙur'ani ga talaka? Ya za a saukar da alƙur'ani ga wanda ya girma yana maraya? Ya za a saukar da alƙur'ani ga wanda yake kiwon dabbobi wa mutanen Makka ana biyansa? Ya za a saukar da alƙur'ani ga ɗan kasuwa wanda bai da majarin kansa, sai dai je fatauci, in ya dawo a biya shi? Ai kamata ya yi idan za a saukar da alƙur'ani a dubi mai kuɗin Makka ko kuma Ta'ifa. Shi yasa suka ce min alƙaryatayn, garuruwa guda biyu, suna nufin Makka awi Ta'if, dan a lokacin babu garin da za ka samu masu kuɗi kamar Makka sai Ta'ifa, inda a yankin Larabawa ne gaba ɗayanta. To me yasa da Allah zai aiko manzo bai turo shi daga cikin garuruwan nan guda biyu kuma a samu mai kuɗi, a samu mai mulki ba? To kaji wani ƙorafi. Kuma gaskiya wannan shaidan yakan sa irin wannan tunanin a zukatan mutane, musamman a ce wani ya tashi yana zai kai wani yaushe kuma yi karatu. Shaidan yana sa wannan. Idan Allah zai tashi aiko annabi, ya ba zai aiko daga manyan mutane ba? To wace amsa Allah ya ba su?
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
To sai Allah Maɗaukaki ya yi tambaya, ahum yaqsimuna rahmata rabbika? Shin su ne suke rarraba rahamar Allah? Ai manzanci rahama ne, manzanci rahama ne. Yan su ne za su raba rahaman Allah? Tunda Allah yana so ya aiko manzo, su za su raba, su za su ce ma Allah ga wanda za ka turo mana. Kaga Allah yana tambaye su, wato wannan tambayar ma inda suna da hankali za su gane. Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, ai rayuwarsu gaba ɗaya mu muka karkasa ta hanyar abinci, shi ake nufi da alma'isha. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, hanyoyin abincinsu mu muka rarraba fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya. Kai ka ɗauka wato kai ne kaga dama ka zama kafinta, ko kuma ka ɗauka kai ne kaga dama ka zama wato ma'aikacin ofis. Ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Allah ya ce nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid duniya. Kuma za ka lura wani zai gama makarantar ma yana da burin ya zama likita, haka zai tun yana firamare wannan burinsa kenan. To kar ka yi mamaki ya samu kansa cikin 'yan dako. Wannan haka Allah ya tsara. Saboda haka wani kuma ya yi burin ya yi kaza, sai Allah ya canza. Wanda ba a yi tsammanin zai zama ba sai ya zama. Allah shi ya raba rayuwa tsakaninmu. Saboda haka za ka ga mutum lalatacce, amma cikin lokaci guda Allah zai shirye shi kuma ya ba shi hanyar shiryar da mutane. Wannan ikon Allah ne. Sai ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, mu ne muka ɗaukaka sashi da darajoji sama da sashi. Me yasa? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhuriyya, saboda sashi su riki sashi a matsayin masu hidima. Idan aka ce sukhuriyya ana nufin alkhidam, waɗanda suke hidima gare su. In ba don Allah shi ya bambanta rayuwa tsakaninmu ba, babu yadda za a yi ka kira wani ya zo gidanka ya maka shara, amma sai Allah ya ɗaga ka sai ya baka kuɗi wanda shi wancan mai sharan yana buƙata.
Saboda haka kace kai zo da Allah, ga wannan guri kamin shara zan biya ka. To kaga yana tunanin akwai abin da nake so. Saboda haka tun da yana da buƙata sai zo sai ka bashi wannan kuɗi, yana ma murna, sai maka sharan. Kaga kowa ya biya bukatan dan uwansa. To dalilin da yasa Allah bai daidaita mu ba kenan, sai Allah ya fifita sashi akan sashi, saboda sashi su riƙa yi wa sashi hidima. Zaka ga wannan Allah ya bashi basira, ya iya kafinta, amma ko da ya iya kafinta ai zaka samu ko ba riwaya ba ne. Saboda haka ko da zai yi gidan kansa ya buga jinkan, dole sai ya nemo riwaya wanda zai zo ya haɗa mai wuta. To idan ya zo wani kuma riwayan ne, saboda haka kaga zai iya ma gidansa wayare, amma bai sai ya ma gidansa ai jinka ba ko sai ya nemo kafinta. To yanda muke buƙata ma juna sai duniyar ta yi daɗin zama. Saboda haka akwai hikima. Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, kuma rahamar da take wurin Allah ta fi alkhairi akan wannan da mutane suke tattarawa na duniya. Kaga Allah yana cewa rahamar saukar da manzanci ta fi rahamar dukiya da ake ba ma ɗan adam. Rahamar saukar da manzanci ta fi rahamar mulki da ake ba wa mutane. Shi sa Allah ya ce rahmatu rabbika, ai ana magana ne akan saukar da wahayi. Kaga saukar da wahayi shine rahama. Allah ya ce ya fi alkhairi akan abin da su mutane suke tarawa. Al-Imam al-Baghawi in ka dubi tafsirinsa, haka ma a tafsirin Fakhruddin Razi a tafsirul Kabir, zaka ga bayanin hikimar Allah ta inda ya bambanta sana'o'i a tsakaninmu. Saboda bambanta sana'o'in nan shi ya kawo muke jin daɗin zaman duniya. Kuma in ba dan Allah shi ya bambanta daga zukatanmu ba, dan duk yanda kake son wata sana'a wani baya son ta. Duk yanda ka kai ga son sana'a wani baya son ta. Ai makura shine a ce ka zama shugaban ƙasa ko? To wallahi akwai mutumin da addu'a yake kar Allah ya ba shugabanci har ya bar duniya. Saboda haka abin da kai kake so wani kuma baya so. Saboda haka yasa duniyar ta yi daɗin zama. Wannan dalili yasa duniya ta yi daɗin zama. In ka dubi bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallar na farko shafi na 44, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya sai da ya kawo wannan aya da muka karanta, ya ce in ka dubi wannan aya, ankara alaihim subhanahu takhayyurhum alai. Allah yana cewa mutanen Makka ba ku da ikon ku bani zaɓin wanda zan aiko a matsayin annabi. Wa akhbara anna zalika laysa ilaihim. Allah ya nuna cewa ba su ma da hurumin haka. Bal ila alladhina qasama bainahum, bal ila alladhi qasama bainahum ma'aishahum. Ai wa ya kamata a ce yana da ikon ya aiko manzo? Shine wanda ya iya raba hanyar abincin 'yan adam. Wanda ya iya raba hanyar abincin 'yan adam shi ya fi sanin ina ne ya fi dacewa, waye wanda ya fi dacewa a bashi manzanci. Kaga kenan Allah shi ya rarraba arzikinmu, Allah shi ya raba ajalinmu. Wa kazalika huwa alladhi yaksimu fadlahu. Saboda haka Allah nan shi yake rabon falala baina ahli al-fadl ala hasabi ilmihi. Saboda me? Saboda Allah shi ya sani bi mawaqi'il ikhtiyari, ina ne ya kamata a zaɓa, wa man yasluhu lahu mimman la yasluhu, wa ya dace a zaɓe shi ya zama annabi, waye bai dace a zaɓe shi ba. Wa huwa allazi rafa'a ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin. Saboda haka Allah shi ya ɗaga sashin su akan sashi, ya ba da martabobi daban-daban. Don haka Allah ya fi sanin mafi dacewar wanda za a ba shi manzanci wa nubuwa da kuma annabci. To sai Allah ya ba da amsa, ya ce mi:
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها
Alaiha yazharun.
ومعارج عليها يظهرون.
Allah madaukake ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida. Ai kaji mutanen Makka suna cewa inda za a turo annabi, ya ba za a zaɓa daga cikin manyan mutane ba?
Kaga tunaninsu shine mai kuɗi shine babban mutum, sarkin gari shine babban mutum. Shi kuma sai Allah ya ce ai duniya, kyautar duniya ba komai ba ne a wurin Allah. Ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, in ba dan ana gudun duniya za ta zama al'umma ɗaya ba, laja'alna liman yakfuru bi rahmani, da idan ka ce ka kafurce, idan ka ce kai ka zaɓi kafurci da Allah, to sai Allah ya maka kyautan da bai taɓa yi ma ɗan adam ba. Ja'alna li buyutihim suqufan min fidda, Allah sai ya sa gidanka rufin gidan ma ya zama azurfa ne. Wa ma'arija, haka nan matakala wanda ake hawa, alaiha yadhharuna, wanda matakalan da ake hawa shine yas'aduna, matakala da ake hawa na gidan shi ma a mai da shi azurfa. Sai ya ce wali buyutihim abwaban,
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
wali buyutihim abwaban, kofofin gidan, wasururan, gadaje, kujerun gidan, alaiha yattaki'una, wanda suke hawa suna jingina. Allah ya ce wa zukhrufa, na'am,
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
sai ya ce wato sai Allah ya ce idan ba dan ana tsoron mutane za su zama bai ɗaya ba, kuma gaskiya ne, domin yanzu da za mu wayi gari sai a ga kowane kafiri gidansa ya zama na azurfa, gidan gaba ɗaya na azurfa. Bayan Allah ya gama bayani komi a gidan na azurfa, sai Allah ya ce kai ba azurfan kaɗai bai ce wa zukhrufa, da zinari. Duk wani kafiri in ka shiga gidan sai ka ga zinari, azurfa, musulmi kuwa babu. Me zai faru da musulmai? Ridda. Za a yi ta ridda, saboda wani musuluncin bai yi ƙarfi a zuciyarsa ba. Tun da ya ga kafiri yana kuɗi, musulmi na talaucewa, ya ce kai wannan addinin babu alheri a ciki. To sai Allah ya ce laula an yakuna nasu ummatan wahida. Allah ya ce ya sani wannan zai faru, saboda haka yasa wallahi kuna gani Allah shi ya tsare imaninmu. In ba don Allah ne ya tsare imaninmu ba, wallahi mutum bai mutuwa da imani. Saboda haka sai Allah ya ce da ya sani da zai yi haka, da mutane za su zama bai ɗaya, duniya gaba ɗaya za ta kafurce. Amma dan ya nuna maka duniya ba komai ba ne gurinsa, in ba dan wancan abin da ake tsoron ba, da duk sa'ilin da mutum ya ce bai yarda da Allah ba, sai Allah ya bashi duniya yanda bai taɓa tsammani ba. Saboda haka za a baka zinari. Sai Allah ya ce abin da za ku lura, wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid duniya. Duk wannan da aka ƙirga da zinari da azurfa da gida mai kyau, wannan jin daɗi ne na rayuwar duniya, duniya ce. Saboda haka dan me zaka hukunta duniya ka ce wai ba wannan ya kamata a ce annabin mai kuɗi ne, mai mulki ne, wannan duk kyautar duniya ce. Sai Allah ya ce wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira a wurin Allah ta fi alkhairi akan duk ni'imar duniya, ba kuma masu samun ta sai masu kiyaye Allah. Allah ka samu na cikin su. Me yake nuna maka? Allah yana nuna wa mutanen Makka duniya ba ta da kima a wurinsa. Inda duniyar tana da kima, da bai zaɓo Annabi Muhammad ba, da sai a zaɓo babban mutum ɗin mai kuɗi ko mai mulki. Amma Allah ba wannan yake duba ba, a taqwa Allah yana duba tsoron Allah ne. Saboda haka zaka gani cikin Alkur'ani a wurare daban-daban inda Allah yake nuna cewar bai damu da duniya ba, duniya ba ta da kima a gurinsa. Misali a suratul mu'minun aya ta 55, a yahsabuna annama numidduhum min malin wa banin. Shin mutane suna tsammani da muke ta ba su, muke ta ƙara musu dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairati, shin suna ganin gaggawa muke muna ba su alkhairi? Allah ya ce ballahi shi sani ba ne. Saboda ka dan ka samu kuɗi yau, gobe ka samu, kana cin biyan buƙata, kar ka ɗauka Allah yana son ka. Ba mamaki wato kamu ne na Allah. Allah ka tsare mu. A suratu Ali Imran aya ta 14, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i Wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harsi. Sai da Allah ya ƙirga ni'imar duniya gaba ɗaya, da ya gama sai ya ce me? Zalika mata'ul hayati duniya. Duk wannan da aka ƙirga jin daɗin rayuwar duniya ne, amma a wurin Allah fa, wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawar makoma tana wurin Allah. Kaga Allah yana nuna duniya ba komai ba ne. In ka dawo suratu Ali Imran aya ta 185 ya ce wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace face rudu. In ka dawo suratu Maryam aya ta 75, qul man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Haka ma Allah ya ce ma Annabi Muhammad, Allah ya ce ma Annabi ka gaya musu wanda yake cikin bata Allah ka ƙara mai dukiya. Ce kamar addu'a ma, idan mutum yana cikin bata Allah ya ƙara mar ni'ima. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, wato fal yada'fu fi tughyani jahlihi, idan mutum yana cikin bata Allah ya ƙara mar ni'ima, kaga zai ci gaba da bata, zai ci gaba da bata wa kufri da kafurci. In ya tashi a lahira azabarsa ta fita kowa. To don haka babu shakka duniya ba ta da kima a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma yanda ba ta da kima a wurin Allah, haka annabi ya bayyana mana, wanda ya samu hadisai masu ɗimbin yawa. Daga cikin waɗannan hadisai, na ɗaya akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda manzon Allah yake cewa inna Allah azza wa jalla yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Ai in ka dubi dukiya zaka ga musulmi na da ita, kafiri ma yana da ita. In ka dubi mulki zaka ga musulmi ya samu, kafiri ya samu. Saboda haka Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda bayi so. Sai manzon Allah ya ce wala yu'ti dina illa man ahabba. Amma Allah baya ba da addini sai ga wanda Allah yake so. Kaga ya gwada cewar Allah lahira ya zaba ba duniya ba. Wannan zaka gan shi a silsilatu sahiha hadisin 2714. Na biyu hadisin Jabir bin Abdullah yake cewa akwai ranar da manzon Allah marra bi suqi wa nasu kanafaihi, manzon Allah yana tafiya mutane damansa da hagunsa, ko ina mutane na tare da shi. Ana cikin tafiya fa marra bi jadiyin asakka mayyitin, sai ga wani dan akuya matacce, ramamman dan akuya matacce. Fatanawalahu, sai annabi ya ɗauko, fa akhadha bi uznihi, sai annabi ya riƙe kunnan, mushe ne. Fa qala, sai annabi ya ce ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirhamin, wa yake son a bashi wannan ya ba da sule ɗaya kawai? Kaga mushen akuya ne, mushe ne, ba ma yanka shi kai ba. Annabi ya ce wa zai ba da sule a bashi wannan? Ya saba suka ce ah to ma nuhibbu annahu lana bi shay'in. Ya rasulullahi, kai kana cewa mutum ya ba da sule a bashi, ai kyautarsa ma in ka mana ba maso, me na cewa sai mun ba da sule? Ma nasna'u bihi, me za mu yi da wannan? Sai manzon Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, la duniya, kun ga duniya gaba ɗayanta, ahwanu alallah, Allah ya raina ta, baya son ta, min haza alaikum, fiye da yanda ba ku san ɗan akuyan nan, in ji manzon Allah. Saboda ka duniya gaba ɗayanta babu abin da Allah yake so, gaba ɗayanta babu abin da Allah yake so in ba abin da ya danganci shari'arsa ba. Idan ya danganci shari'ar Allah to an gama, amma duk abin da kake gani a duniyan nan Allah ya tsane shi, in ji manzon Allah. Kuma hadisin nan yana sahihu Muslim, babu hawanu duniya. Saboda haka yasa al-Imam Muslim ya mishi babi da ke nuna hawanu duniya, rashin kimar duniya alallahi ta'ala, a wurin Allah. Duniya ba ta da kima a wurin Allah. Shine hadisi na 2957. Na uku akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, marra Rasulullahi bishatin mayyitin, wata rana manzon Allah ya wuce wata akuya matacciya, qad alqaha ahluha, mutanen masu akuyan suka jefar da ita a juji. Saboda haka suka ɗauko akuyan aka je aka jefar a bola. Faƙala, sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, La duniya ahwanu ala Allah min hadhihi ala ahliha. Kun ga masu akuyan nan ba su ƙaunarta, saboda tsabar rashin son akuyan yasa suka jefar da ita a bola. Sai manzo Allah ya ce, na rantse da Allah, yanda ba su son wannan mushen akuyan, Allah ya fi tsana duniya akan haka. Allah baya son duniya. Kuma hadisin yana da kyau. Akwai riwaya ta huɗu, riwayar Abdullah bin Umar, ya ce kharaja Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya fita za ta yaumin min manzilihi, daga gidansa, wa tabi'ahu nasun min ashabihi, sai ga wasu daga cikin sahabban annabi suna bin shi. Fa akhadha fi ba'd turuqil Madina, manzon Allah sai ya kama wata hanya daga cikin hanyoyin garin Madina. To annabi da ya riki wannan hanya, ana cikin tafiya, famarra bi fana'i qaumin, sai ya wuce wato farfajiyar wata jama'a, wa sakhlatun mayyita matruha bi fana'ihim. Annabi da ya zo wucewa sai ya ga akwai wata akuya, mushen akuya da aka jefar a gefen unguwar wannan larabawan. Faƙama alaiha, sai annabi ya tsaya a gurin, yanzuru ilaiha, yana ta kallon wannan akuyar, mushen akuyan, sun maltafata ila ashabihi. Kaga a wannan riwayar manzon Allah bai ma ɗauki akuyar ba, saboda haka abin ya faru ba sau ɗaya ba. Sai manzon Allah ya ce, tarawna hadhihi sakhla hanat ala ahliha istarahuha? Ya ku sahabbaina, kuna ganin wannan akuyar, saboda masu akuyar ba su son ta, shi yasa suka je farko? Sahabbai suka ce, na'am, ƙwarai kuwa ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce, fa wallahi, na rantse muku da Allah, la duniya ahwanu ala Allah, duniya Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya fi ganin rashin kimanta min hadhihi sakhla ala ahliha, fiye da yanda mutanen gidan nan ba su ga kimar wannan akuyan ba, itarhuwa, saboda jefar da ita haka za da suka yi hakan nan. To akwai riwaya da aka samu ta al-Mustawrid bin Shaddadin, shine mutum na shida. An samu riwaya kuma ta Sahal bin Sa'din as-Sa'idi. Kaga wannan ya nuna cewar Allah Tabaraka wa ta'ala bai damu da duniya ba, kamar yadda su kafirai suka ɗauka ai duniya tana da muhimmanci, shi ko Allah bai ɗauke ta muhimmanci ba. Wanda akan haka ne al-Imam al-Qurtubi da yake sharhin hadisin sai ya ce, ai in ka dubi hadisin da aka ruwaito daga manzon Allah, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da dai kimar duniya a wurin Allah ya kai kimar fuffuken sauro guda ɗaya. A ce kimar duniya a wurin Allah ta kai kiman fuffuken sauro guda ɗaya. Sai manzon Allah ya ce, ma saƙa kafiran minha sharbata ma'i, da Allah bai bar kafiri ya sha ruwa sau ɗaya ba. Ka duba irin wannan misali da manzon Allah ya bayar. Da dai a ce kimar duniya a wurin Allah ya kai na fuffuken sauro guda ɗaya, to da kafiri bai sha ruwa ba. Hadisin kuma yana Sahih Jami'i Sagiyar, hadisi na 5293, yana a Silsilatu Sahiha hadisin 686 da kuma hadisin 943. Saboda haka yasa Allah yake nuna mana ita duniya, kamar da Imam Al-Qurtubi yake faɗa, ita duniya babu shakka Allah ya halicce ta, amma lam yaj'alha maqsuda li nafsiha. Wannan zaka gani a Al-Mufhim lima Ashkala, yana mujalla na 7 shafin 106. Wato Allah bai yi duniya don duniya ba. Idan aka ce an yi duniya don duniya, saboda haka in ka zo duniya ka sake jiki ka ji daɗi. Allah ya yi duniya ne ja'alaha tariqa, Allah ya saka duniya a matsayin hanya kurum, hanya ce muwassila ila ma huwa al-maqsudu li nafsihi. Wannan duniyar hanya ce, ita za ta kai ka makoman da ita aka yi nufin halittan ka domin ta. Saboda ka in ka duba za ka gane cewar hanyar ce, saboda da ba ka nan aiko sai aka haife ka. Da aka haife ka fa kana jinjiri, ba ka iya zama, ka fara zama, daga zama rarrafe, daga rarrafe tafiya, daga tafiya zuwa gudu, har aka kai ka zama matashi. Tafiya kake ta yi ko ka tsaya? Ba ka tsaya ba.
Ashe duniya gidan tafiya ne. Wannan tafiyar da kake, me ake so da kai? Ka yi ma rayuwarka tanadi domin halittan kaɗin nan akwai inda ka dosa. Wurin da ka dosan nan, a nan ake ɗiban tanadinsa. Saboda haka shi ne kaɗai manufar duniya. Wa annahu lam yaj'alha dara iqamatin wala jaza'in. Allah bai shirya duniya saboda mu zauna ba, kuma Allah bai shirya duniya saboda sakayya ba. Inna ma ja'alaha dara rihila wa bala'in. Duniya gidan tafiya ne kuma gidan bala'i ne. Saboda haka gidan jarabawa ne. Yau ka samu, gobe ka rasa, yau an haihu, gobe an mutu. Wa annahu malakaha fil galibil kafara wal juhal. Don haka babu wanda zai saki jiki da duniya daga kafirai sai jahilai. Allah ka raba mu da waɗannan halaye. Wa hama hal anbiya wal awliya. Saboda haka in ka dubi tarihin duniya, zaka ga Allah ya tsare annabawa da waliyai, ba sa shagalta game da duniya. Ƙoƙarin su shine ya za a yi su samu lahira. Kuma hadisi na biyu da yake tabbatar maka da wannan cewa duniya ba ta da kima a wurin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mal'unatun, ita duniya Allah ya tsine mata, mal'unun ma fiha, kuma duk abin da ke duniyar ma Allah ya tsine mishi. Sai manzon Allah ya ƙirga ya ware, illa zikrullah, sai abin da ya shafi zikirin Allah. Zikirin Allah ko shine alqur'ani, hadisan manzon Allah, ibadar da muke yi, addini gaba ɗayan ta zikirin Allah ne. Sai Allah, annabi ya ce wa ma walahuma, wa ma walahuma, wa ma walahu, zikirin Allah da abin da ya jibinci zikirin Allah. Sai annabi ya ce au alimun au muta'allimun, ko dai a samu malami yana ƙoƙarin karanta addini, au muta'allim, ko ɗalibi yana ƙoƙarin koyon addini. To waɗannan su ne kaɗai Allah bai tsine musu ba. Amma duk abin da ke duniya ba baya ga cewar ba shi da kima a wurin Allah, sannan kuma Allah ma ya la'ance shi. To kaga Allah ba zai la'anci abin da ya zamanto yana da kima a wurinsa ba. Wannan Allah ke ba mu misali saboda mai hankali ya gane. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Qasidatun Nuniya ya ce law saratid dunya janaha ba'udatin lam yasqi min har rabb zal kufrani. Da dai duniya nauyinta ya kai na fuffuken sauro, da Allah bai shayar da kafiri ruwa sau ɗaya ba. Lakinnaha wallahi ahqaru indahu, ya ce wallahi duniya ƙasƙancinta, wulaƙancinta ya fi na fuffuken sauro. Yace min zal janahil qasiri tayarani. Kaga kenan ƙasƙancin duniya a wurin Allah ya fi na ƙasƙancin sauro. Shi yasa Annabi Muhammad ya ba mu misali da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.